To, yadda na tsinci kaina, da yake matata muna wasa da dariya sosai, kuma mun haɗu akan yanar gizo. To wannan ya bamu dama na rarraba bidiyoyi da hotuna waɗanda suke ɗan wasa ƙwaƙwalwa kuma suke da ɗan ban dariya. To tun daga wannan lokaci kuma sai nake tunanin akwai yadda za a jawo hankulan matasa akan irin matsaloli na al'ummarmu ta yin amfani da irin waɗannan hotuna ko bidiyo. To na ɗan gwaggwada hanyoyi da yawa, kamar rubuta 'yan labarai haka in saka su akan shafuka kamar Facebook, da ko rubuta 'yan abin da ake cewa memes. To sai daga baya kuma sai na ce bari in ɗan gwada ɗan bidiyo ɗin irin wannan 'yan ƙanana. To da na gwada dai, ba wai ya yi farin jini ba ne, amma kawai sai na ji ina jin daɗin abin da yake na daɗe ina haɗa bidiyoyi. To shine kawai sai na ci gaba da, kuma Allah ya sa na yi kusan kamar 15 zuwa 20. To kuma sai na ga mutane sun fara ɗan sha'awa abin. To yadda aka yi na shiga kenan. Eh, daga Najeriya sai Saudiyya. Da yake Saudiyya akwai Hausawa da yawa a can, kuma da yawan sun san irin matsalolin da suke addaban Najeriya. To abin da ya sa 'yan Saudiyya ɗin suke sha'awar wannan bidiyo, saboda suna ƙasa ita ma wadda take da ci gaba, ta samu hanyoyin yin abubuwa da irin abubuwan da muke so mu gani amma ba mu da su. Ita ta samu hanyoyin yin su. Kuma ni ma haka abin da yake faruwa kenan a China. Na ga sun warware matsaloli da yawa wanda muke da su a nan. To shi yasa in suka kalla sai abin yake jawo hankalinsu. To wannan kenan. To ai kin san ɗaya daga cikin abin da yake ba matasa wahala idan suka fara aiki ko suka gama karatu shine kasafin lokaci. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da matasa suke fuskanta musamman idan suka fara aiki shine kasafin lokaci. Tunda aiki gaskiya yana sa mutum ya gaji. Idan ka gama aiki, ba abin da mutum yake so ya yi shine sai ya je gida ya yi wanka, ya ci abinci, ya ɗan huta. To a wannan zamani kuma ya ci abinci ne, ya ɗan ɗauko waya, ya daddana ya gani menene yake faruwa, me ya faru, ko ba haka ba? To wannan ƙalubale da suke fuskanta. Amma idan ka daɗe kana aiki, za ka fi iya samun ƙwarewa wajen kasafta lokacinka. Kuma wannan ba yadda za a yi ka iya shi rana ɗaya, dole sai ka yi shekara da shekaru a sanin yadda za ka ringa kasafin lokaci. To kamar ni yadda nake, tun da dama labari koyaushe yana iya zuwa, kuma duk sanda ya zo mutum baya rasa waya a jikinsa, za ka ɗauka sai ka rubuta. Idan na samu kamar ɗan break ɗina da nake na aiki kamar 12 zuwa ƙarfe 2, to lokacin ma zan iya shooting. Wani lokacin kuma bayan na tashi daga aiki ƙarfe 5:30, shi ma zan iya. Wani lokacin cikin dare na riga na ci abinci na ƙoshi, kuma wani abin ya burge ni, zan tashi in yi. Tunda abin baya bani wahala haɗawa, baya fin awa 1 da rabi, awa 2. Wani lokacin ma minti 30, minti 40, ya danganta da irin abin. To amma wannan saurin da nake samu na kammalawa ba kawai haka kurum ya zo ba, saboda na yi shekara 12 ina haɗa bidiyo, ina editing. To kin ga wannan in ka daɗe kana yi za ka fahimci abin. Ta kai ta kawo wajen editing ɗin da yanyankawa da datsawar wannan ko tunanin sa ba na yi, tunda na riga na saba. Na yi aiki as director da kuma marubuci. Saboda haka sai zan na eh, na fina-finai. Eh, saboda haka lokacin na samu Turawa da yawa waɗanda na ba su abin da na rubuta sai acting ɗin shi ne zan yi shooting ɗin editing. To na yi da yawa, na yi 'yan ƙanana da yawa sun fi kusan 40 ko 50. Sannan na yi dogo guda ɗaya na Turawa, sannan kuma na yi documentary shi ma dogo guda ɗaya. To a wannan lokutan kenan. To in ka samu irin ka daɗe kana yi, ko da ba ka samu nasara ba, ko da ba wanda ya kalla, ko da ka ɗora ka ga mutum bai fi 200, 300 da suka kalla ba, ba wanda ya danna maka like, to bai kamata gwiwarka ta yi sanyi ba, saboda wataƙila akwai abin da ba ka ƙware a kai ba. Sai dai kawai ka ci gaba, kuma ka ci gaba da duba ƙwararru domin ka ga yadda suka yi, kai ma sai ka yi amfani da wannan, sai ka ƙara ilimi, ka ƙara bunƙasa abin. Ni kaɗai nake komai. Eh to gaskiya na ɗaukar lokaci.
Tunda daga farko dai kawai ni kaɗai ne nake yi ko sai na zo kuma sai na kawo baba. To shi baban nan yadda ake kawai ɗan gemu ake ɗan sakawa, in kina ɗan saka ɗan abu haka a nan wajen a saka mashi hula. To sai da kuma na zo na fara ɗan duba wasu daga cikin apps ɗin nan, sai na ga suna da 'yan filtoci waɗanda suke canza kamanni. To dama kuma akwai mutane iri-iri da nake so na ba da labaransu ko nake so na nuna yadda suke abubuwa, amma ban san yadda zan yi ba. Kuma ɗaya daga cikin matsalolin da duk muke fuskanta, musamman matasa masu so su haɗa fim, shine ka samu irin mutanen da suka dace da labarin da ka rubuta. In kana buƙatar tsoho, nan kana buƙatar 'yar yarinya, ko nan kana buƙatar ɗan ƙaramin yaro, wani lokacin sai ka kasa samu. In ka samu, wataƙila tsohuwa ka samu, dole sai ka canza labarin ka maida shi mace. To ina gani ina akwai labarai da yawa da nake so in bayar, amma rashin wannan mutane ya sa na yi tunani ta hanyoyi daban-daban ta ya za a yi in samu abin da yake shige da irin wannan mutane kuma in nuna. Ba na so kuma a ta ganin fuskata a gaji da ita, ya kamata a ɗan gagga wasu dai kuma a yi tunanin cewa wasu mutane ne daban. To wannan ina gani dai rashin nan shine ya sa har na yi tunani na ce wataƙila bari in sassarka da yin amfani da irin waɗannan manhajoji domin canza kamanni da murya da kuma shi acting ɗin ma baki ɗaya. Saboda faɗakar da al'umma. Kin gani dai dama dai a jini kin san ni ɗan jarida ne. Kuma ɗan jarida malami ne. To kin ga yanzu shi ɗan jarida malamin al'umma ne. Yanzu kin ga ina koyarwa saboda ina jin daɗin koyarwa. To kin ga ko ina kuma so in koyar da namu mutanen, matasan mu, al'umman mu akan matsalolin da muke da su muke fuskanta. Wataƙila gidajen jaridu suna faɗan waɗannan matsaloli kullum, shugabanni suna faɗa, wannan yana faɗa. Jama'a suna gajiya saboda sun saba ma da ji. Amma idan aka samu wata hanya ta daban ta nuna masu waɗannan matsaloli ba tare da kuma ya zama sak irin abin da kowa yake yi ba, ina ga zai ɗauki hankalin mutane saboda kowa yana son canji, kowa yana son gyara, kowa yana so ya ga wannan al'umma tamu da ƙasar baki ɗaya ta ci gaba. To amma ana buƙatar wanda zai ringa faɗakarwa, kuma ya zama faɗakarwar wannan ya jawo hankalin mutane. To wannan shine dalilin da ya sa nake da ƙarfin gwiwa kullum in tashi in haɗa sabon bidiyo, saboda ina gani yana amfanar mutanenmu da yawa, kuma wataƙila zai taimaka wajen warware matsaloli da yawa da muke fama da su a ƙasar nan. Dalilin shine babana ne ya bugo min waya ya ce ka fara saka rubutun Turanci a ƙasa. To kin ga mutumin da duk abin da nake da shi na rayuwa shi ya bani. Amma babban abin da ya bani mafi muhimmanci shine tun ina ɗan ƙarami ya ce min duk wani abu da kake so ka yi a rayuwa za ka iya. Bai taɓa kashe min gwiwa ba. Tun ba ni da hankali sosai, yau in bugo in ce pilot nake so in zama, ce za ka iya. Gobe in ce kaza nake so, ce za ka iya. Duk wani abu da na ce mashi ina so in yi, ya ce min zan iya. Sannan ce mashi ina son fara haɗa bidiyo, har kuɗin kyamara da abubuwa na haɗa bidiyo da ya ɗebo ya bani. To kin ko da ya bugo min waya ya ce min ka fara sa turancin subtitle ɗin Turanci a jikin bidiyon ka. Ni wane ne in tambaye shi in ce me yasa? Duk abin da na samu a rayuwa ai shi ya bani. Tare da ikon Allah, ko ba haka ba? Haka ban tambaye shi ma ko me dalilin da ya sa. Yana faɗa nace to shikenan. Next video na EFCC na saka turancin a jiki. Kuma wannan bidiyon sai shi ma ya samu karɓuwa. Mutane da yawa suka rinka kallon shi saboda kusan kamar ya nuna wata matsala ce da ake fuskanta. Inda wanda suka yi sata na ƙaramin kuɗi su ake tuhuma, waɗanda kuma manya-manyan ɓerayen sai ki ga abin an ba a san inda abin ya dosa ba kwata-kwata, kamar ba a yi laifi ba. To wannan ya jawo hankalin mutane. Eh to gaskiya ba na yin su da niyyar in samu kuɗi. Amma akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suka zo kuma suka kawo wasu shawarwari da suke so a saka saboda suna ganin zai taimaka. To na tsaya na duba kuma sai na ga eh hakan ne, musamman yadda ake jawo hankalin matasa su shiga ta'addanci ko su shiga ƙungiyoyi masu tada tarzoma. Ina ganin wannan abu ne mai mahimmanci, kuma ko da ba za a bani ko ƙwandala ba, in dai ina da faraga kuma na samu idea mai kyau, zan yi bidiyo saboda duk abin da zai amfani al'ummar mu zan yi. To.
Amma kuma sai suka ce za su ɗan ba da wani abu. Sai na ce to, tun da dama akwai waɗanda suke mu'amala da su, waɗanda suke taimaka min, wanda suke magana da su, to kin ga wannan suna da iyalai, kuma su ma lokacin suka ɗauka, to ai na gani su ma ya dace a ce sun samu wani abu. To shi yasa sai na karɓi wannan kuɗin. Eh to ai TikTok a wajen China take. Su 'yan China ba su ma san da ita ba. Ba za su iya buɗe ta ba, ba su iya ganin ta ba kwata-kwata. Ka gane? Su a can suna da sakarin TikTok ne amma na 'yan China, sunan shi Douyin. Da Douyin suke amfani. Haka ni duk abin da nake haɗawa namu ne na nan Hausa. 'Yan China sai gani ba za su san mene ne ba. Saboda haka waɗannan dokokin ba su shafi aikin da nake yi ba, ba su ma san ina yi ba. Gaskiya babu guda ɗaya. Akwai da dama. Ka san bidiyoyin daban-daban akwai irin mutanen da yake jan hankalinsu. Akwai waɗanda yara yake jan hankali, 'yan ƙananan yara suna so sosai. Kuma ka ga ko da a ce na tabbata yara da suke kallo ba su kai manya yawa ba. Saboda haka akwai idan akwai wani adadi na yara har su ce ga wani bidiyo wanda ya taɓa su, na tabbata zai iya shafar yara da yawa. Sai kuma akwai waɗanda bidiyo da suke taɓa waɗanda su kuma suka fi sha'awar harkar siyasa. To za ka ga akwai wannan. Akwai kuma mutanen ka 'yan kudu masu tada hankula akan shafukan yanar gizo. Akwai videos ɗin da su kuma ba abin da suke so kamar waɗannan wannan videos ɗin. In ka ga yadda suka yaɗa shi, mutanen mu ko comment ma ba su yi ba, su wanda damu da shi. Amma su ka ga abin ya ɗauki hankalinsu. Saboda haka mutane, ire-iren mutane daban-daban, bidiyo daban-daban ya yi musu. Amma ni duk sanda zan haɗa, ba wai ina haɗa ba ne in ce wannan bidiyon shine zai fi kowanne. Ina dai haɗa shi ne akan cewa kowanne zan haɗa kawai zan ba da iya bakin ƙoƙari na kuma tabbatar saƙon ya je inda ake so. A idan saƙon bai ba, to shi kenan sai a ƙoƙari a tuna a fahimci mutane menene ba gane ba. Yadda next time in aka tashi sai a yi shi yadda zai dace. Ina ganin na EFCC ne. Saboda EFCC ta shafi Najeriya baki ɗaya. Kuma matsalolin da babban matsalar Najeriya, ko in ce ɗaya daga cikin manyan matsalolin Najeriya dama shine yaƙi da cin hanci da rashawa. To idan wannan hukuma da ita ce aka ɗora wa alhakin yaƙi da cin hanci da rashawa ita ce take ƙoƙarin cewa a bata ko ake zarginta da tambaya, kaga ko dole wannan ya ja hankalin mutane. To wannan na ga har su kansu EFCC ɗin sai da suka fitar da sanarwa a kai akan wannan bidiyon.